Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tabbas mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu na yau za mu tattauna dangane da batu akan matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shin ta aka yi hakan take faruwa ne? Shin matsalar daga ina take ne? Kuma me ke haifar da ita? Bayan nan tabbas mai sauraron mu, za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da batu akan wasan da ya gabata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, da kuma cikakken rahoto akan wai shin wane ne zai ɗau La Liga ne. Tabbas za mu yi sharhi dangane da wannan al'amari sakamakon teburin La Liga fa yanzu ya kace me. Bayan nan mai sauraron mu, tabbas za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da batu akan raunin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato ko Bukayo Saka. Za mu ji shin wai ina a kwana dangane da wannan al'amari. Masu sauraron mu, wai Liverpool me suke son zama ne? Me suke son zama ne? Duk a cikin wannan shiri mu, ka nutsu, ka gyara zama, ka biyo mu domin jin karashin wayannan labarai namu da wasu daɗaɗɗen labaran ma da suka jibinci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan mai sauraron, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sauti, domin kasancewa kan mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma ka jima wannan tasha, muna fatan mai sauraron mu zaka daure ka danna mana like, ka danna mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu kakkauta a duk inda kuke. Mun gode. To masu sauraron mu, bari mu duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji wainar da ake tuya, ko kuma ce za mu dan tattauna dangane da wasu 'yan batutuwa da ba a rasa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tabbas idan ba za mu manta ba tana nan tana bulayi domin ganin cewa fa ta nemo striker, har ta kai ƙungiyar ta fara zawarcin 'yan wasa kamar haka, wato ko Isak da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, sai kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato ko Victor Gyökeres. Dalilin zawarcin wayannan 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take nuna, tabbas za mu iya cewa fa duba da yanayin rashin ƙoƙarin da ɗan wasa Gabriel Jesus yake nuna. Amma fa tabbas za mu iya cewa a wasanni guda biyu Gabriel Jesus fa ya nuna kansa. Wasanni guda biyu ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallo guda biyar cicif. Anya kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya fitar da kuɗi ta sai striker kuwa, duba da yanayin yanda Gabriel Jesus ya buɗe wuta dangane da wannan al'amari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal take ta mafarki? Tabbas a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta fafata, ɗan wasa Bukayo Saka ya samu rauni, wanda ta tabbata cewa ɗan wasan ya fita tun kafin wasan ya nisa. A yanzu haka kowane ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yana nan yana tsumayi, shin wai yaushe ɗan wasa Bukayo Saka zai dawo ne? Shi menene gaskiya al'amari dangane da raunin wannan dan wasa? Kamar yadda dai Mikel Arteta ya bayyana, tabbas dan wasa Saka ya samu rauni a kafarsa, kuma tabbas nan ba da jima ba dan wasan zai dawo sakamakon injurin nasa ba wani babban injury ba ne ba. Amma kama yanzu har yanzu bayani bai fita ba sangane da sahihi akan wai shin dan wasan lokaci nawa zai ɗauka, ko kuma a ce kwana nawa zai ɗauka kafin ya dawo daga injury. Wata ko tabbas mai sauraron mu, idan muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, za mu iya cewa fa tabbas wannan ƙungiya fa a yanzu haka fita manne ta kama da wuta. Za mu iya cewa fa gudu babu kama hannun yaro. Ku duba zuwa abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta aikata zuwan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Babban ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, a ce an kama ta an zuba mata ƙwallo shida har da uku. Tabbas wannan abin mamaki ne da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta daɗe bata samu nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba. Amma wannan al'amari ya kasance abin mamaki duba da yanayin Arsenal a farkon zuwan sa Premier League ana tunanin cewa ya kasance bako, amma duba yadda yake wa teburin Premier League. A yanzu haka Arsenal ya fafata wasanni guda 16 a inda ya samu point guda 39, wanda bayan nan ana tunanin inda ya samu nasarar lashe kwantan wasansa zai kasance da point 42. Daga ɓangaren sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, zan iya cewa fa babu abin da zan ce dangane da wannan al'amari. Tabbas Guardiola fa baya cikin yanayi mai kyau. Ba mu san me ke faruwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba. Kevin De Bruyne ɗin ya dawo, har yanzu al'amari ya jagule. Wasa guda 12 ba a samu nasara ko ɗaya ba. Anya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ce kuwa? Anya Pep Guardiola da muka sani shine kuwa? Ya kamata dai a sake duba wannan al'amari. Batu na gaskiya, ya kamata a duba babbar ƙungiya kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ce irin waɗannan abubuwa suna faruwa da ita. Tabbas akwai lauje cikin naɗi dangane da wannan al'amari. Wai shin a ina matsalar take ne? Shin daga 'yan wasan ne, ko kuma disaster ce ta kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne, ko kuma batun rashin ɗan wasa Rodri ne da ake ta cece kuce? Mu haɗe a comment section. Idan muka duba zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, za a iya cewa tsakanin Manchester United da kuma Manchester City, wanda Hausa suke cewa ta birni da ta ƙauye, za mu iya cewa fa sun zama Jamila da Jamilu. Duba da yanayin yanzu fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United fa tana gurbi na 12.
A teburin Premier League. Ruben Amorim, Ruben Amorim, Ruben Amorim. Wai shin me ke faruwa ne? Da farko dai za mu iya cewa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United fa ya zo da zafinsa. Amma fa tabbas za mu iya cewa fa alamu sun nuna fa ya yi sanyi. Wanda ake alakanta wannan matsala ta Manchester United fa daga 'yan wasa ne. Babu wata wata, babu cece kuce, kamar yadda wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United suke bayyanawa. A inda suke cewa fa tabbas a yanzu haka fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, idan aka yi duba da yanayin 'yan wasan ta fa, tabbas akwai son zuciya dangane da yadda suke tsara wasanninsu a tsakaninsu. Wanda tabbas idan aka ci gaba da tafiya haka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta tsinci kanta a gurbin na 20 da wani abu, wanda ba hakan ake buƙata ba. To ya kamata dai a san me za a yi dangane da wannan al'amari domin a gano mafita. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, za mu iya cewa a diran da suka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, hakan ya janyo musu fa sun ƙara share ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool hanya. Da za mu ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi namijin ƙoƙari duba da yanayin yadda ta tsinci kanta a gurbin na biyu a Premier League. To masu sauraron mu, bayan wannan batu, bari jirgin mu ya tashi zuwa La Liga mu tsunduma mu ji na Barcelona, Barcelona, Barcelona. Wai me ke faruwa ne dangane da wannan al'amari? Wasanni da ake tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta samu nasara, a ce ba ta samu. Wai shin me ke faruwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne? Kamar yadda rahotanni suka bayyana, rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta samu nasara a filin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ko a gida, tabbas tun kafin a haifi ɗan wasan Lamine Yamal ne. Wato ko tabbas wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fafata tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ba ya ba wa mutane mamaki. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona babu adawa ta yi wasa mai kyau, amma fa aka samu tangarɗa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a minti na 96 ta samu nasarar jefa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙwallo a raga, wanda hakan aka tashi wasan 2-1. Tabbas idan muka yi waiwaye dangane da abin da ya faru a wannan wasa, hakikanin gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona babu batu babu jika jima, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu penalty a wannan guri kamar yadda kuke gani. Amma referee ya share mata. Wanda a yanzu hakan ake ganin cewa kamar referee ko kuma a ce hukumar La Liga fa ta fara juya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona baya, kamar yadda batutuwa suke yawo daga sansanin magoya baya. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana fuskantar waɗannan abubuwa na ƙalubalen rashin adalci da ake mata, amma kamata a ce ɗan wasa Lewandowski yana share mata hawaye. Ku duba zuwa balabalan da ɗan wasan yake zubarwa wanda ya kamata a ce ya samu nasarar zirawa. Ko da a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an danne mata kwalakwalai, ko da a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sami penalty, amma ya kamata a ce ɗan wasa Lewandowski yana share mata hawaye ta ɓangaren zuba kwalakwalai babu adadi. Wanda tabbas za mu iya cewa Robert Lewandowski akwai hannunsa dangane da rashin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take fuskanta a cikin wannan ɗan taƙi. Sakamakon idan kuka duba zuwa wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leganes, ya kamata a ce Robert Lewandowski fa ya share ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona hawaye. Ƙwallo ɗaya, ƙwallo biyu, ƙwallo uku a ce ka kasa ci a matsayin ka na babban ataka. Idan muka duba zuwa wasan da aka fafata tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, ku duba ku duka attack ɗin da Lewandowski ya bar. Ku duba ku ga ƙwallon da ɗan wasa Lewandowski ya bar a matsayinsa na babban ataka. Shin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, menene batun ku dangane da wannan al'amari? Shin kuna ganin ya kamata a ce ƙungiyar ta nemi ataka? Shin kuna ganin ya kamata a ce Robert Lewandowski an samar masa mataimaki ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, zamu iya cewa fa tabbas a wasan da aka fafata tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar jefa ƙwallaye huɗu a raga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta samu nasarar jefa ƙwallaye guda biyu, wanda tabbas ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma ɗan wasa Rodrigo da kuma ɗan wasa Brahim Diaz. Daga ƙarshe kuma zamu iya cewa ɗan wasa Federico Valverde, fantastic goal. Wannan ƙwallo zamu iya cewa fataciyo. A wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke bayyana cewa ya kamata hukumar La Liga ta tsaida ɗan wasa Federico Valverde ta irin wannan buga shot ɗin yayi yawa, bai kamata a ce ana irin wannan abu ba. To za mu iya cewa wannan dai raha ce magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke bayyanawa. Wanda a yanzu haka da wasa da wasa za mu iya cewa ɗan wasa Kylian Mbappe fa ya buɗe wuta. A wasa guda huɗu da ya a jere, ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallaye guda huɗu. Wata ko wasan Sevilla, Pachuca, Atalanta da kuma Girona. Tabbas a yanzu haka za mu iya cewa fa teburin La Liga ya haukace.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu ita ce a gurbin na uku, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sai kuma kan a ankara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta zo ta yi ɗare-ɗare a lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke ta zubar da damar su. Tabbas idan kuka duba zuwa wannan teburi, za mu iya cewa fa akwai sauran ƙura, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da sauran kwantai, a inda ita ma fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tana da sauran kwantai. Tabbas ko da a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar cin kwantanta, ita ma Atletico Madrid in dai ta samu nasarar cin kwantanta, to tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ita ce a sama da point 1. Tabbas za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya kamata a ce fa ta ƙara ƙoƙari. Ku duba zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, point ɗinsu uku ne kacal ta zara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To masu mu, da haka za mu iya cewa bye bye zuwa wannan shiri namu. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin samun labaranmu. Mun gode.